Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa, babi na 19. Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Allah ya tsare gabanka da bayanka. Allah ya tsare ka daga dukkan sharri na duniya da na lahira. Wani mugun sara masa kansa yi na daɗin wannan addu'ar da Zulfa ta yi masa. Tunda yake a rayuwarsa Fati bata taɓa yi masa wannan addu'ar ba. Saboda lokacin ma da zai tafi ofis ma tana can tana tarbar baccinta. Idan ma ya bi ta ɗakin wani don ya yi mata sallama ko juyowa ba ta yi, tana cikin abin rufa. Zaka ji tana ba da doka da odar cewa in ka fita ka rufo min ɗakin nan. Baba a dawo lafiya da sauran addu'o'i. Ita dai abin da ta fi yarda da shi shine ta buga wanka ta wuce bikin ƙawaye, fati da kuma dina. Bayan wannan sai chatting, don ko yana nan a gabansa za ta yi chat ɗinta, tana yi tana sheƙa dariya. Shi kuma ya zama mai gadi, sai dai ya kalli news idan abin ya dame sa. Shi mutum ne mai matuƙar son kulawa, musamman ɓangaren abinci, ɓangaren hira, ɓangaren auratayya, ɓangaren addu'a, amma ko ɗaya Fati bata tada shi. Idan kaga tana ji da shi sai lokacin da buƙatar ta ya tashi na neman kuɗin ankon ƙawa da sauransu. Ita dai Fati irin matan nan ne amara ƙirjin biki, ko da bikin ɗorin ɗosano ne ta je ba za ta ɗinki tana shan ƙamshi gami da kallon matan wajen ɗaiɗai. Don ita Fati a wajenta ko cikin mata 100 ta shiga to ita ce sama da su, don tana tinƙaho da sutura. Ganin ya tafi tunani ya sa na ce ka yi haƙuri yaya, ka daina wannan tunanin, don na ji ana cewa yawan tunani yana sanya hawan jini, ni kuma bana son ganin ka a cikin matsala, don ganin ka nake tamkar babana. Kallo na yi tare da sanya hannunsa ya lakaci hanci na, sannan ya ce, to ‘yata, kin taɓa ganin inda uba ya auri ‘yarsa? Da mugun sauri na kalle sa, har idanuwana suna wani harɗewa, sai suka ba da wani fashion sosai, don idanuwana manya-manya ne. Tuni ya lumshe idanuwansa don yana masifar son idanuwan nata masu sanya shi nishaɗi. Sai kuwa na ce aure kuma ta ya aka yi ka aure ni? Aliyu, Ahmad, ni fa in dai ni zan je in taho da yarinyar nan a gidansu wallahi ba zan je ba, saboda ni ko kallon fuskar ta bana son yi. Sannan ni ba ma wannan ne abin da ya fi damuna ba. Abin da ya fi damuna shine Umma da baffan mu, sai kuma Ruƙayya. Ban san yadda zan yi da su ba, don har yanzu ba su san komai ba. Saboda haka in dai har zai zo min da wata matsala, gwara ma in haƙura da aurenta baki ɗaya, in sawaƙe mata, in narka mata sakinta har uku. Ina ganin wannan zai fi mata ma ciwo fiye da wulaƙanta ta da nake sanyi. Ahmad ya murmusa sannan ya ce haba abokina, wani me yasa wani lokacin idan ka yi abu kake komawa ɗan shekara 2 ko 3? Dalili da me yasa kake son ɗorawa kanka babban zunubi? Ta ya za ka auri mace kwana 3 sannan ka sake ta saboda wani banzan dalili naka? Aliyu, ka ji tsoron Allah, ko da kana son wulaƙanta ta bai kamata ka yi mata ta hanyar saki ba. Domin idan kai baka haifa ba, kana da ƙannai kuma kana da ƴan uwa. Shin idan aka yi musu makamancin hakan zaka ji daɗi? Abin fa da baka son a yi wa naka, kai ma kada ka ce kana son ka yi wa wani. Nan na ga ƙanwarka tana gida yanzu sakamakon abin da mijinta ya yi mata, kuma abin ya ɓata ran duk danginka. Saboda haka ka nutsu ka mai da hankalinka, kada ka sake ka yi wasa da aure, don haƙƙin aure ba abu ne na wasa ba. Kuma idan kana tsoron abin da zai je ya dawo, ni da kaina zan raka ka wajen Baffa da Umma har ma da ƙanwata Ruƙayya matarka, domin komai zai zo da sauƙi. Kai dai ka yi addu'a, ita ce mafita. Wani gauran numfashi na ja sannan na ce to shikenan Ahmad, amma wallahi ban san me yasa a kullum nake ƙara tsanar Zulfa ba, tsana mafi muni a rayuwata, har bana son in ganta a kusa da ni. Tuƙin ma da na dinga mata a wahalce na gama shi, dan sai in ji kamar in shaƙe ta ta mutu, kowa ma ya huta, a yarda ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda. Ahmad ya sheƙe da dariya sannan ya ce abokina kenan, duk wannan tsanar akwai lokacinta, don kai daman munafiki ne, kana son abu kana kaiwa kasuwa. Saboda haka ni daga yau ma zan je in sanar da Zulfa cewa kana son ta, daman munafurci ne. Wata irin harara na galla masa sannan na ce to ka daɗe baka je ɗin ba mana, ni kuma wallahi da na tabbatar mata da gaskiyar lamari, don ni ka san ba zan iya haɗa kowa da rukina ba. Ahmad dai bai ce komai ba, muna tafiya kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa har muka isa gidanmu. Muna zuwa na ji gabana yana faɗuwa, sai kuwa na ji hannun Ahmad akan kafaɗata, ya ce ka yi haƙuri abokina, ka yi addu'a mu shiga kawai.
Muna shiga da Baffa muka fara haɗuwa, yana kan tabarma kaba da rediyonsa a kunnensa yana sauraron labarai. Ina kallon Ahmad yana kallo na, shi ma sai na hango tsoro fal cikinsa, saboda Baffa mutum ne mai matuƙar zafi, sam baya son raini ko wata burga. Bayan mun gaishe sa ne yake tambayar mu lafiyar iyalinmu, muka amsa da suna lafiya ƙalau. Ya ƙara yi mana nasiha akan zaman aure da haƙuri da matayenmu, domin shi aure makaranta ce mai zaman kanta, idan kuma ka ƙoƙarta kai karatun da kyau zaka fitar da sakamako mai kyau. Ahmad ne ya ɗan gyara zamansa sannan ya fara magana cikin ƙwarewa ya ce, Baffa, dama wata magana ce muka zo da ita, amma da fatan za a fahimce mu da fuskar fahimta. Shiru Baffa yi don daman tun da suka shigo ya fuskanci akwai wata maganar da suke son faɗi masa. Don sosai ya san 'ya'yan nasu ciki da bai. Yara ne masu nutsuwa da sanin yadda za su faɗi magana, ba wai a faɗe ta kai tsaye ba. Baffa ya ce, ina jin ku. Wace magana ce kuma? Sai kuwa Ahmad ya ce, eh, dama akan wata magana ce. Maganar kuwa ba komai bace sai ƙarin auren Ali. Da mugun sauri ya dakatar da su ya ce, kai ku dakata don Allah. Wani wace irin magana ce haka? Yaushe ya yi auren? Ahmad ya ce, Baffa ka yi haƙuri, a yi masa afuwa don Allah, idan aka bi abin a sannu za mu warware maka komai. Wata muguwa harara Baffa ya yi wa Ahmad, sannan ya ce, gaskiya Ahmad, duk abin da Aliyu yake kai kake ɗaure masa gaba. In ban da haka ai na ga ita Ruƙayyan na ga ƙanwarka ce, amma saboda rashin kishin kai shine har da kai aka haɗa baki aka yi wa ƙanwarka kishiya. Ahmad ya ce, wallahi ba haka ba ne Baffa, akwai abin da yasa kaga na dage don ya auri wannan yarinyar, ba komai ba ne sai ceton rayuwarta, don ba a san halin da za ta faɗa ba in har ba a ɗaura musu aure ba. Saboda haka muke ƙara baku haƙuri akan laifin da muka aikata, a yafe mana dan Allah Baffa, ko don darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Dukkan su suka amshe salatin. Baffa ya ce, ai tunda kuka ambaci manzon tsira to kuma ai komai ya zo ƙarshe, amma abin tambaya shine ita yarinyar 'yar waye ne? 'Yan muzurai muka fara da ni da Ahmad muka kasa magana saboda muna tsoro kuma ba mu san abin da zai biyo baya ba. Sai kuwa na ce, eh, dama 'yar gidan wani Alhaji Shattima ne wanda na yi wa direba a gidansa. To shine ta ganni ta nace min, ta ce sai ni, har ya kai ta ga ciwon zuciya, saboda haka aka ɗaura mana aure. Amma dan Allah Baffa ka yi haƙuri. Baffa ya ce, haƙuri ai ya zama dole, amma duk da hakan dai sai na bincika asalinta da tarbiyyarta, domin haka addinin musulunci ya zo mana da shi. Saboda haka ga ɗaki can sai ka gyara ka sanya ta, idan kuma haɗa su za ka yi da Ruƙayyatu. Na ce, eh, da ita ɗin can zan haɗa su, ko kuma in fara ajiye ta a nan ɗin, daga baya sai ta koma can ɗin. Baffa ya ce, eh, hakan ma babu laifi, Allah dai ya kai mu. Bayan mun fito ne Ahmad ya ce, to gadanga ka ji dai ko? Ka dai ji komai, shi yasa na ce maka addu'a ita ce komai, saboda ita ɗin makamar mumini ce. Murmushi kawai na yi saboda na san Zulfa ta riga da ta zurfa cikin zazzafan tarkon da na ɗana mata a matakin farko. Yanzu abu ɗaya ne ya rage min, wato matar so na Ruƙayya. Ina shigowa gida na iske tana wanke-wanke, da sauri ta tashi tana yi min sannu da zuwa ta rungume ni. Ni ma rungume ta ina ɗan shafa bayanta tamkar jaririya. Na ɗago haɓarta a hankali na dire mata lallausan kiss a kumatunta. Ta lumshe ido tare da riƙo hannuwana tana raɗa mini wani abu a kunne. Sai da ta kawo min abinci na ci, sannan na zauna a gefe na ce, my one, sai na kamar akwai abin da ke damun ka. A hankali na buɗe bakina wanda na cika sa da abinci na ce, lafiya my dear, kawai dai wani abu nake son faɗa miki, amma ban san yadda zaki ɗauki abin ba. Na kafe ta da ido ina jiran amsar ta, sai kuwa ta ce, faɗi ko meye my one, zan iya ɗauka, don ni duk abin da ya shafe ka bana wasa da shi. Na dan murmusa sannan na ce, kin tabbatar? Ta daga kanta alamar e. Na dan samu gwarin gwiwa sai kuwa na haurar rattabo mata zance cikin nutsuwa da tausasa harshe. Wato dear, abin ne da girma, sai dai girman ki ya kai ko meye bazan taɓa ɓoye miki ba. Kamar yadda kika ce duk abin da ya shafe ni kina ɗaukar sa da muhimmanci, to a yanzu ma ina son ki ɗauki wannan ɗin da muhimmanci. Ruƙayya, ki yi haƙuri, ban yi hakan don ɓata ranki ba, sai don son raye sunna. Ki yi haƙuri na ƙara aure. Cikin inna ina na ƙarasa, take ta wani irin miƙewa, sannan idanuwanta suka fara zubar da ƙwalla shad. Tausayin ta ya kama ni sosai, bakinta sai rawa yake saboda tana son yin magana amma ta kasa. Idanuwanta ne suka fara lumshewa, kawai sai na ga ta faɗi ƙasa shirim. Zulfawan.
Ana sallamo ni daga asibiti, amma ba zan iya kiran wannan sallamar da samun sauƙi na yasa suka sallame ni ba, saboda yadda kullum jini na ke ƙara hawa ba wai yayi sauƙi ba ne. Abin da ya ɗaga su Hajiya Inna hankali, gashi a lissafin da aka yi yau za su tafi ƙasar Misira da Hajiya Inna. Sai dai tafiyar ta sirri ce, ba kowa ne ya sani ba. An dai ce Innar za ta je garin su hutu, amma ba Misira ba, saboda tafiyar ta sirri ce. Domin abin da ya ƙara gaskatawa Alkanawi akwai sa hannun 'yan gidan bai wuce yadda suka ƙi zuwa duba Hajiya Innar ba. Kaɗan ne daga cikinsu suka zo, amma sauran sai dai su ba da saƙo su ce wai a duba Innar, ko kuma su faɗa mazajen su faɗa, su kuma mazajen nasu da ba su san darajar iyayensu ba sai su zo su faɗa ɗin. Yanzu shi ba don wannan abin da ya faru ba da tuni yana cikin garin Kano, ƙwaryar birnin Kano wato Dala, wajen mahaifiyarsa Asabe mai fura. Saboda shi abin da ya sanya a ransa babu abin da zaka yi wa mahaifiyarka ka biya ta da ya wuce ka yi mata biyayya, shi ma kuma ba wai zaka biya ta ɗin ba ne, sai dai ka yi gwargwadon yadda zaka iya. Ina shiga gidanmu na ji wani irin kewar gida a hankali. A lokacin baya na ɗauka America ko ƙasar Oman su ne ƙasashen da na fi yin kewa, amma yanzu sam ba sa gabana. Abu ɗaya nake tunawa a wannan ƙasashen su ne Illoli, wato baturiyar da ta riƙe ni tun ina ƙarama har na kai lokacin da na yi wayo. Saboda haka ita kaɗai nake kewa, kuma a raina ina jin dole na je in taho da ita domin ina jin tausayinta sosai. ‘Ya'yanta uku ne amma yanzu babu ko ɗaya. Ɗanta babban an kashe shi a wani yaƙi da aka yi a ƙasar Isra'il, sai kuma na biyun ya rasu sanadiyyar hatsari, shi kuma na ukun annobar ruwa ta ritsa da shi a garin mahaifinsu. Dan sun rabu ne tun yaran suna ƙanana sosai. Idan ta zauna sai ta yi ta kuka saboda tunowa da yaranta. Sai dai abin mamakin tana gani na take goge hawayenta tana min murmushi. Sai ta shafa fuskata tana cewa ke nake gani tamkar yarana, kuma na san ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Duk inda za mu je tare za mu dinga zuwa. A lokacin ban fara zuwa Najeriya hutu ba, don sai da na gama university sannan na fara ziyartar su. Sai dai bidiyo call, musamman dad ɗina da Hajiya Inna. Wata ran mu yi faɗa, wata ran kuma mu shirya. Bayan na dawo na tarar da wani mummunan tashin hankali a gida. Wato abin da ya faru shine Hajiya Raihana na gani na a ɗakina tana ta yi min wurgi da kayana. Abin mamaki kuma ruɗu bai wuce ganin dad ɗina a tsaye ba, shine ma ke ƙara ce mata ki haɗa mata komai nata ta koma can wajen wanda ta zaɓa. Ta zaɓi wani bayan ni da na yi mata wahala a matsayin ubanta, kuma daga yau na cire ta cikin ‘ya'yana. Wani mugun jiri ne na ji yana ɗauka na. Ina tsaye na yunƙurin faɗuwa sai na ji an riƙo ni ta baya. Na ɗan juya kaɗan ashe Munira ce yayata, ‘yar gidan Hajiya Raihana. Idanuwanta sun cika ɓam da ruwan hawayen baƙin cikin tozarcin da ake yi mini a gidan mahaifina wanda ya yi sanadin zuwa na duniya. Da sauri na ƙarasa ina kuka mai tsuma zuciyata, na tsuguna na riƙe ƙafafunsa ina ce wa haba dad, me yasa zaka juya min baya a lokacin da nake biɗar ka? Me yasa da baka guje ni ba sai yanzu? Me na yi maka har haka daddy? Na faɗa hakan ina kuka mai tsuma zuciya. Hajiya Raihana ta yi saurin kallon dad ɗin, ganin jikinsa yayi sanyi, yana son tausaya wa ‘yarsa. Da haka don kada a karya mata asiri sai kuwa ta ce kalle ni nan, babu wani tausaya miki ɗin da zai yi, yanzu haka ma ya cire ki daga cikin 'ya'yan shi, da haka sai ki tafi wajen ubanki wato matsiyacin mijinki. Da sauri Munira ta ce haba Hajiya, ya kike son raba uba da? Tun kafin ta gama ta zunduma mata wani irin wawan mari har sai da ta kife, sannan ta nuna ta da yatsanta ta ce ki kiyaye ni Munirat, ko ubanki bai isa ya nuna min daidai ba ballantana ke karan kaɗa miya, saboda haka ki shiga taitayinki sannan ki yi gaggawar barin wajen nan kafin ranki yayi mummunan ɓaci. A hankali Munira ta wuce ranta a matuƙar ɓace, zuciyarta na mata wani irin suya da kuma wani tunani da ya faɗo mata a lokaci ɗaya na barin gidan Abuja baki ɗaya ko za ta samu salama, don ba za ta iya zama mahaifiyarta na musgunawa wani ba, don ta san ita ma haƙƙin ganin wannan laifin zai iya kama ta. Saboda haka tana koma ɗaki ta fara shiri sosai, ta haɗa kayanta kaf a trolley guda biyu sannan ta fito mayafinta a hannu, kana ganin ta kasan tana cikin wani hali. Kai tsaye bakin gate ta nufa. Masu gadin gidan suna ta yi mata magana amma ko juyowa bata yi ba, don ko motar gidan bata san ta shiga ba balle a san inda ta je. Takardun makarantarta da komai ta haɗa da kuma kuɗaɗenta, sannan ta wuce tashar mota kai tsaye. Ko da ta isa rasa wace mota za ta hau, sai ta yanke shawarar shiga kawai, daga bisani sa kai ta duk inda ma za su kai ta ɗin. Ai kuwa tana shiga Ta ji ana "Kano, Kano." Da sauri ta share hawayenta don tunowa da ƙawarta mai suna Iman, wacce suka yi karatu tare, har namba ɗinta tana da shi. Sannan ta san adres ɗin unguwarsu. Ta ce mata su 'yan Ɗorayi ne, ƙarshen kwalta. Da sauri ta kunna wayarta ta sanya duka lambobin 'yan gidansu a blacklist, sannan ta danna lambar Iman ɗin. Tana ɗagawa ta ce, "A yau wata rana familin Alfas na kira. Gaskiya na yi murna da aka zaɓe ni. Ina godiya sosai, ƙawata." Munira ta yi murmushin yaƙe sannan ta ce, "Kai Iman, ni dai yanzu ina nan kan hanyar zuwa Kano wajen ki." Wani tsalle ta yi sannan ta sanya ihu, sannan ta ce, "Dan Allah shuwa, da gaske ke ko wasa?" Munira ta ce, "Da gaske mana." Iman sai murna take, sannan suka yi sallama. Munira ta saki ajiyar zuciya sannan ta zurfafa a cikin kogin tunanin halin mahaifiyarta. To masu saurare, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.